عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مامون السماء رسولنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya jama'a yan uwa waɗanda suke tare da wannan gidajen rediyo da talabijin mai suna Bakandamiya, wanda ake sauraron wannan shiri mai suna Mimbarin Musulunci wanda ke zuwa a kowane sati. Alhamdulillah, yau ma Allah cikin ikonsa gashi ya maido mu inda za mu ci gaba da wannan bayani kamar da muka saba, wanda ke muna bayani ne akan hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda kama watan Muharram ta samu kai wannan bayani. Ko da ke dai ba cikin watan Muharram din ne aka yi hijirar ba, an yi shi ne a cikin watan Rabiul Awwal, amma saboda wasu dalilai shi musulunci ya ɗauki watan Muharram shi ne farkon watanni na shekara. To kamawarsa ta sa muke bayani kan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da sahabbansa. Mun dogon bayani an mun kai lokacin da shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira shi da Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wanda har muka yi bayani akan inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa sanis naini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Muka yi bayanin cewa akwai cewa ya yi magana cikin tafsirinsa inda Allah ke ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanis naini, Abubakar shine kuke tare da shi na biyun biyu, koko wanda kuke tare da shi a lokacin cikin kogo. Shi ne muka bayanai a wurare wanda sun kai kamar guda 9 zuwa 10, wanda shi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shi ne na biyun manzon Allah sallallahu alaihi a cikin wannan al'amura. Alhamdulillah, bayan sun tafi ɗin nan, kamar yadda muka bayani cewa farkon shigar su Madina su ne Abubakar da ɗan tare aka gansu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutan Madina sun daɗe suna ta intizarin manzon Allah, ma'ana suna sauraron sa yaushe ne zai zo. Dan an gaya musu cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya baro Makka ya taho Madina. An san bisa hanya ana samun abubuwa wanda suke jaza a tsaya, kamar irin yadda suka shiga cikin wannan kogo suka daɗe, da kuma bisa hanya an san dai tafiya tsakanin Makka da Madina an ce tafiya ce ta kwana 10, kuma bisa abin hawa ma ake kwana 10. In ta wuce ƙasa, in ta kai ƙasa ne ake yi, to ana wuce kwana 10. Dan in mutum ya je tsakanin Makka da Madina ya ga irin duwatsun da ke akwai, da irin kwaruruwan da ke akwai, da irin sahara da ke akwai, a sannan zai yaba ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka taso, wasu ba dabbai ba abin hawa ko jaki ba su da shi, amma suka taso suka baro Madina ɗin nan, suka baro Makka ɗin nan, suka taho Madina saboda neman yardar Allah da neman yardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya ce a wannan hijira. To za ka ga ƙoƙarin su, mutum ya taka kai cikin mota ma ne kake zaune, amma a tafiya a tafiya haka gaji da zama. Wasu ma saboda wahalar zaman da ake cikin mota ana ɗaukan awa 5 zuwa 6 sai su hau jirgin sama saboda suna ganin kamar tafiyar ta yi nauyi. Amma alhamdulillah su mu wane kwalta ne ma ake bi, su ko ƙasa suke tafiya su taka duwatsu. Wasu ma akwai wanda suka taho ko takalma babu, irin Sayyidina Aliyu ɗan Abi Talib radiyallahu anhu, an ce saboda shi bai da abin hawa haka ya tako da ƙafansa da digadigansa ya taso tun daga Makka tiryan tiryan har zuwa Madina, ya tako ya taho da ƙafarsa. An ce sanda ya zo Madina ƙafafunsa sun kunkumbura sun farfashe. Lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gansa ma har sai da ya zubar da hawayensa saboda tausaya masa. Saboda haka sahabbai sun yi aiki, sun yi hidima ƙwarai akan wannan addinin musulunci. Mutanen Madina suna ta sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana nan Kullum an ce suna fitowa tun da safe wajen gari, suna tarbiya, suna tariya, su ga cewa shin yau annabi zai zo. Da yake lokaci ne ba lokacin waya ba, ba lokacin wani saƙo ba wanda za a ce a gaya mu muna wuri kaza ku fito tarban mu. A'a, in mutum ya ce aka ji labarin ya taho ko aka ana hasashen cewa ya taho, to sai sanda Allah ya kawo shi. To suna ta fitowa su wuni, in suka fito da safe wurin tariya ba su dawowa sai da daddare. Haka suka yi ta yi, a riƙa hawan gadinnai da itace ana leƙawa a hangi cewa a hango manzon Allah, saboda suna cike da shauki da ƙauna ta zuwan manzon Allah sallallahu alaihi a garin su shine Madina. Ana nan an ce wata rana wani ya hau icce sai ya hango su, shi sai na Rasulullah shi da Abubakar suna tafiya. An ce ma wanda ya wannan hangen ana ganin kamar ba musulmi ba ne. Sai ya ce mutanen Madina, ina ganin abin da kuke jiran nan fa gashi nan ya kusa, ya kusan zuwa, na hango su mutane daga nesa. A yi daɗa gari ya ɗauka, aka yi ta murna, aka yi ta farin ciki, aka tarbi manzon Allah sallama da waƙoƙi na yabo. A cikin wannan lokaci ne suke karanta wannan waƙa ita al-badru alaina min saniyatil wada'i wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i ayyuhal mabu'usu fina ji'ita bil amri al-muta'i ji'ita sharrafta al-madina marhaban ya khaira da'i. Suna ta yara da maza da mata da manya ana ta murna cewa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo garin su. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, to kowa yana raja'in cewa ya sauka gidansa, kowa so yake ai gidana zai sauka, ai ni ne mai masaukinsa, ni ne zan saukar da shi. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ɗabi'a, bai so fifita wani akan wani. To amrul muqaddari sai Allah subhanahu wata'ala ya bashi umarni, dan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da muke ta faɗa kullum, Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi manzon Allah bai furuci a bisa son zuciya. Duk abin da kaga yayi, ko ya ce ma Allah ne ce ayi, ko bai faɗa ma ya ce Allah ya ce ayi ba, to Allah ya riga ya bashi garanti, ya bashi tabbas cewa duk abin da ya ce ayi to shine wannan aikin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce to a yanzu wannan taguwa tahu ku ƙyale ta, duk inda ta durƙusa ta tsugunna to a nan ne masaukinmu. Ba zan ce masauka gidan wani ba, dan in muka ce masauka gidan wani to wani zai ga cewa an fifita shi, amma ku ƙyale ta ma'amuriya ce, tana aiki ne da horon Allah. Shine aka ƙyale wannan taguwa ta ci gaba da tafiya, tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya ita da kanta. Da ta je ƙofar gidan wani daga cikin sahabban manzon Allah, Balansare ne, mutumin Madina, ana ce da shi Abu Ayyub al-Ansari. To a nan ta sauka, a nan ƙofar gidan Abu ta durƙusa nan. To sai ya ce manzon Allah ce to wannan ko gidan wane ne, nan za mu zauna, nan ne masaukinmu. Abu Ayyub al-Ansari ya murna ƙwarai da kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka gidansa. Ta sake tashi taguwar nan sai ta matsa gaba ta ɗan gusa kaɗan, kuma sai ta durƙusa nan. Ya ce to daidai nan inda ta durƙusa na biyu, to nan ne za mu gina masallaci. Lokacin wurin yana fili, an ce filin wasu mutane ne, wasu marayu ke da filin. Ana shanya dabino ne, in an yanko da binnai to saboda akwai wuri, akwai fili wurin, to sai a zo a shanya. Kuma an ce tsohuwar makabarta ce ta mutan Madina, ta Yahudawa, ko in ce ta mutan Madina nan da suke da wanda Yahudawan da wanda Yahudawan suke riƙe matattunsu. To sai suka zo, an ce ana ce da su Bani Najjar suke da ita. Sai suka taho, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wuri na su wane ne? Aka ce ga masu shi. Sai manzo Allah ya kira su, ya ce to ku sayar mana da wannan wuri, nan ne zan yi masallaci. Sai suka ce ai ba komai ya Rasulullahi, mun ban ma shi kyauta duka baki ɗaya, a ɗauka fi sabilillahi a yi masallaci. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama gaskiya bai anshi wannan kyauta ba, sai ce a'a, shi abin da ke buƙata a sayar masa, ba cewa yana so kyauta ba. Akwai dalilai da yawa waɗanda shi manzon Allah ɗin ya sani alakansa, kuma kai kanka a baka abu kyauta da wanda ka saya, ranka ya fi natsuwa da wanda ka saya ɗin. Dan ita in aka baka kyauta ta wata magana na iya tasowa a ce an ba ai kyauta aka baka shi, ko kuma a ce ai kaza, wani abu na iya faruwa dai. Amma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama dai sai ya ce zai saya. Da Yake shi manzon Allah sallallahu alaihi mutum ba ne mai aje kuɗi, ba wani kuɗi gare bai tanada, sai cikin kuɗin Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu su manzon Allah ya ansa aka biya wannan masallaci. Shine malamai ke cewa shi masallacin farko da aka fara ginawa a Madina shine masallacin manzon Allah, ko ce ma a duniya duka baki ɗaya, ko da yake ba shine farkon gina masallacin daga masallacin Makka can wurin, to amma dai Sayyidina Abubakar shine ya biya wannan kuɗi aka gina wannan masallaci. Manzon Allah sallama bayan an gina wannan masallaci, a bayan ya sauka nan Madina, wannan fili inda taguwa ta zauna a nan ne aka gina masallaci. Inda ta zauna a gidan na biyu kuma shine gidansa, nan aka samu masa gida. Shine dama da gidan manzon Allah da masallaci haɗe suke. Hasali ma manzon Allah daga ɗakinsa yana takowa ya shigo, sai ya shigo cikin masallaci. To haka manzon Allah sallama ya sauka a nan gidan Abu Ayyub al-Ansari, a nan yake masaukinsa. Abu Ayyub al-Ansari ya sauke manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama a ƙasa, dan gidan akwai hawa biyu ne, ma'ana akwai na ƙasa akwai na sama. Shi da iyalinsa baki ɗaya suka tashi suka koma sama, suka bar manzon Allah sallallahu alaihi a ƙasa. To daga baya sai wani tafakkuri ya zo mashi, ma'ana wani tunani ya zo masa, ya ce, ah, ya zan ban manzon Allah ƙasa, ni ina bisa bene, shi manzon Allah na ƙasa. Ya kamata mu gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi shi ya ta dawo ƙasa, su iyalin nasa da shi su dawo ƙasa, shi kuma manzon Allah kuma bisa benen. Sai kuma suka shawarci manzon Allah sallallahu alaihi cewa ya dawo sama su su komo ƙasa, saboda bai kamata ba a ce manzon Allah sallallahu yana ƙasa su suna sama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ku banni nan ɗin, saboda wannan masaukin na farko shi ya fi dacewa da ni. Ni baƙi suna zuwa wurina suna gaishe ni, in an ce sai sun hau bisa bene, sun hau bisa mata hawa na biyu, to abin zai zama aiki wurin su. Saboda haka ni nan ƙasan ya fi dacewa da ni. To haka manzon Allah ya samu karamci, ya samu girmamawa daga wannan mai masauki nasa Abu Ayyub al-Ansari, wanda shine mai masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan manzon Allah ya zanna har lokacin da aka haɗa gina gidansa wanda ya zauna da masallacinsa inda ya zauna shi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. An ce manzon Allah sallallahu alaihi ya sauka Madina ne a ranar Litinin. Dama shi ta ɗaura na manzon Allah suna kasancewa ne ranar Litinin. An haife shi ran Litinin, ya bar Makka ran Litinin, ya shiga Madina ranar Litinin, kuma haka ya aiki ya fara zo masa a ranar Litinin. Mafi yawan muhimman lamurran manzon Allah suna kasancewa ne a ranar Litinin. Saboda haka ita ma Madina ya shige ta ne ranar Litinin, kuma cikin watan Rabiul Awwal wanda a cikinsa ne aka haife shi ƙwarai da gaske. Manzon Allah ya samu tariya mai kyau da kuma girmamawa ƙwarai da gaske. Farkon abin da manzon Allah ya fara yi Madina bayan ya gama, to sai ya samu masallaci. Aka gina masallacin, aka gina tubulla ko in ce bululu, aka gina aka zagaye wannan wuri inda ake sallah, aka mai rumfa kamar da mun sha bayani cewa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gewaye shi aka, da aka gewaye shi sai aka yi rumfa. Dan yana cewa a rishin ka a rishin Musa, a bashi rumfa kamar rumfa Annabi Musa. Har manzon Allah sallallahu alaihi ya bar duniya a masallacinsa rana yake karewa, bai kare ruwa. In an yi ruwa to masallacin yana jikewa. Haka Sayyidina Abubakar ya bashi. Lokacin Sayyidina Umar shine radiyallahu anhu shine ya mai rufi wanda ke kare rana ya kare ruwa. Amma in an yi ruwa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi yana jikewa a ƙasa. Saboda haka aka zauna a nan Madina, kuma aka yi ta gabatar da abubuwa. Madina an gabatar da abubuwa muhimmai sosai. Kusan a Hausa na cewa nan ne aka miƙe ƙafa, a ce mutum ya miƙe ƙafa shi an yi abubuwa. To a nan Madina, saboda Makka ba a samu daman gabatar da wasu al'amura ba. Sada manzon Allah sallallahu alaihi ya taso daga Makka, abubuwa guda biyu ne kawai ake samu ana gabatarwa. Ka yadda da cewa Allah ɗaya ne, annabi manzon Allah ne, shine tauhidi, sannan ka yi sallah. Wannan abubuwa guda biyu su ne aka taso da su daga Makka, tauhidi sai sallah. Amma a Madina nan ne aka miƙe ƙafa. Insha Allah muna fatan sati mai zuwa za mu yi bayani irin yadda shi hijirar ta tarihin hijirar ya samu, me yasa, ina ne aka samu cewa a riƙa rubuta tarihin hijira lokacin manzon Allah ko ba haka ake ba.
To shi ne za mu ɗan yi bayani da kuma irin abubuwan da shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gabatar a Madina, ko in ce kaɗan daga cikin su don ba mu iya su. Muna fatan Allah ya taimaka mana, kuma Allah ƙara mana soyayya da biyayya ga wannan babban shugaba namu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya taimaka mana wannan gidan rediyo da suke gabatar da wannan shiri, na fata Allah ya taimaka musu, kuma Allah ba gidan rediyon da gidan talabijin ɗin kabuli da karɓuwa, kuma Allah ya amfani al'ummar musulmi da abin da ake gabatarwa, kuma da fatan kurakuran da muke kuma Allah ya mana afuwa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih azim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum.
محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقكت أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين ذين هنالك، هناك تلاشى الروح بالجسم.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu.